Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. A yau insha Allah rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan larurori da cututtuka da suke damun al'umma. To ba tare da ɓata lokaci ba, yau akwai abin da muke so mu magana a kan shi wanda yana damun al'umma, yana damun mutane, kuma ana kasa fahimtar shi. Wannan abun ba kowane abu bane, shine mai amosani. Ma'ana amosanin jiki ne, shin amosanin ƙashi ne, ko kuma amosanin mara? To ku sani dai wannan shi ake kira ciwo na jan sanyi. Wannan amosarin yana damun al'umma. Ga alamomi in za ka gane kana da amosani, ga kuma yadda za ka ji alamomin shi a jikinka. Amosani ciwo ne na sanyi. Mu sani ainihin shi sanyi ne yake daɗewa ya daskare ya shiga cikin jini har zuwa ga ya shiga cikin ƙashi. Shi wannan amosanin ga alamomin shi. Farko yana fara daga kai ne, yakan fitar da wani fari-fari abu haka za gan shi a cikin kanka. Idan ka abin nan ko kika ringa jin ƙaiƙayi a kan kikin sosa, sai ki ga fari-farin abu. Wannan yana ɗaya daga cikin alama na amosani. Na biyu, yana shiga daga ciki yana sauka zuwa ido. Ido sai ya dinga ƙaiƙayi, sai ya ja, a dinga sosa yawan ido. Wannan amosani ne. Sannan kuma na uku, yana saukowa baki, ya dinga wari, dinga jin abu kaɗan haƙori ya jini. Amosanin nan shi ya sauko. Na huɗu na ƙarshen su shine ya zo mara, sai ya taru a mara, ya haɗu da dattin mara, ya zama ya haɗu ya zamto gonorrhea ko ya haɗu da contaminated sperm, sai ya kawo rauni, rashin iya biyan ƙarfi na iyalanka, ya dinga sanya maka ƙaiƙayin jiki ko ina. To wannan guri guda huɗu da amosari yake bayyana kansa. Kar ku manta akwai amosanin jini wanda in yayi worse sai ya zama kansa. Sannan kuma akwai amosanin ƙashi, in yayi tsanani sai ya zama ciwon ƙashi. Idan ya haɗu da sanyi, wanda ake kira rheumatism na cikin ƙashi ko arthritis, sai ya shiga ya kama ɓargo, ka ji kaman ana daddatsa ka. Don haka wasu sun rena amosari. Wallahi malam, ba ƙaramin ciwo bane. Kai ƙoƙari ka nemi maganin amosari. Yana kashe mutum internally, ya shiga ya rugurguza cikin sassan jikinka, ya sanya maka ciwo ta ko'ina, ka ga mutum yana rama, baki na wari, mutum na ɗashewa, jikinsa na ɗaukan zafi, ko ina na mai ƙaiƙayi. To ga abubuwan da za a kiyaye. Ku kiyayi wanka da ruwan sanyi. Goraye da ku na san goro akwai ganda tsaya, ko kuma ke yar hostel ko akwai ganda tsaya, kina zaman hostel sai shan ruwan sanyi da kamiyamiya, abinci ma ba za a tsaya a ci mai kyau ba saboda me? Ganda, sai kai ta kwara kanka ruwan sanyi. To ga irin illar da yake haifarwa a ciki. To alhamdulillah, a ƙarƙashin haka wa'annan abubuwa da za a kiyaye abu mai sanyi gaba ɗaya, da shan ruwan sanyi da wanka da shi, wannan kenan. Dan idan ka kiyaye wannan, insha Allahu rabbi jikinka zai samu sauƙi a kai. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya, Malam Abubakar zai iya aika muku magani ko ina. Wannan dai alamomi ne na amosani da muka yi bayani, a yi ƙoƙarin kiyaye su. Idan ka ga idan ka ya fiye ja, ya fiye yawan ciwo, ka nemi maganin amosani. Ka kiyayi sanyi, ka kiyayi sanyi da shan dukkanin abu da mai sanyi. In baku misali, idan ka ɗau ruwan kankara, ruwa mai sanyi, za ka ji jijiyoyin idonka sun ɗauka har idonka har bakinka ko ina. To kana cutar da kanka da kanka ne. Idan kuma ya shiga cikin jini ya kama, zai fara, yana da matakin shi. Akwai primary stage da yake fara, secondary stage and tertiary shine ya shiga cikin kashi gaba ɗaya. To idan kuna neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa na kai tsaye, insha Allahu rabbi za ku ji mu da bayanai da kuma wayar da kai. Jama'a, sai kun ji mu a karo na gaba. Kar ku manta ku subscribing, ku sharing, ku danna ƙararrawa.